Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a barkamu da wannan lokacin ga kanin labaran duniya. Rahotanni da ke zo mana a yanzu yanzu da na cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya soke dokar ta bacin da ya ayyana a jihar Rivers yau da watanni 6 da suka gabata, saboda haka gwamnan da aka dakatar Fubara zai dawo bakin aiki. Wani harin ta'addanci da aka kai a yammacin jamhuriyar Nijar a jiya Talata ya laƙume rayukan mutane akalla 22. Shugaban Amurka Donald Trump ya fara wata ziyara aiki mai cike da tarihi a Birtaniya, inda tuni ya samu gagarumin tarbe daga Sarki Charles na uku. To yanzu ga cikakkun labaran. Bari mu soma da wannan labarin da ke cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da kawo ƙarshen dokar ta bacin da ya kafa a jihar Rivers, wanda ya kai ga dakatar da gwamna da mataimakiyarsa da kuma majalisar dokokin jihar tare da naɗa kantoman soji. Wata sanarwa da shugaban ya gabatar ta ce daga ƙarfe 12 dare na yau dokar ta bacin za ta daina aiki, abin da zai baiwa gwamna da 'yan majalisun damar koma bakin aikinsu. Tinubu ya yi amfani da wannan damar wajen gargaɗin gwamnonin jihohi da majalisun dokoki akan mahimmanci aiki tare domin tabbatar da zaman lafiya da ci gaban da ake buƙata. To a Najeriya dai attajirin nahiyar Afirka Alhaji Aliko Dangote ya ce kamfanin samar da karafa na Ajaokuta bai zai taɓa yin aiki ba matuƙar yana ƙarƙashin gwamnati. A wani bayani da ya yi ta wani faifan bidiyo, Dangote, guda daga cikin manyan masu zuba hannun jari a Najeriya, ya ce matuƙar ana buƙatar kamfanin nan ya yi aiki yadda ya dace, to ya zama wajibi ya koma hannun 'yan kasuwa. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan rahoto.
Dangote ya ce yanayin yadda gwamnati ke nuna halin ko in kula da kamfanin, duk kuwa da irin kuɗin da aka barnatar sama da shekaru 30 wajen samar da shi, ya nuna cewa farfadowarsa ƙarƙashin gwamnati zai yi matuƙar wahala.
There is no nation that you can build.
Babu wata ƙasa da za ta ci gaba idan babu kamfanin samarwa da kuma sarrafa ƙarafa. Maganar gaskiya, kamfanin Ajaokuta ba zai taɓa aiki ba, sai dai mu ci gaba da yaudarar kanmu. Za mu iya ci gaba da begen samuwar kamfanin, amma ba abu ne mai yiwuwa ba. Zancen gaskiya kenan. Kuna ganin yanzu idan aka dawo da wannan kamfanin zai yi aiki a irin rikon sakainar kashi da muke yi wa ɓangaren kere-kere? Ba zai yiwu ba.
Karafa na cikin albarkatun ƙarƙashin ƙasa da Najeriya ke da su, sai dai kuma babu alamun gwamnatocin ƙasar na da ra'ayi a game da amfani ko kuma morar su ƙarƙashin wannan kamfani. Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, guda daga cikin masu haƙa da kuma sarrafa ma'adanai a Ajaokuta, ya ce ikirarin attajirin na kan hanya.
A hakikanin gaskiya maganganun Dangote suna bisa hanya. Tana iya yi, ba za ta iya ba, domin in ka dubi shekara ta 1983 zuwa yau tara 42, ko da Shagari aka yi mashi juyin mulki, wannan aikin da aka assasa ya kai kashi 84, amma an kai watsi da shiya.
An kafa ɗanbar samar da kamfanin ne tun 1979, amma har kawo yanzu ba a kammala gininsa ba, bari ma a yi batun fara aiki, duk kuwa da miliyoyin dalolin da aka barnatar. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To a Najeriya dai gwamnatin Saudiya ta saki wasu 'yan Najeriya uku da suka shafe fiye da makonni 4 tsare a birnin Jidda, bisa zargin su da safarar miyagun ƙwayoyi bayan da suka taso daga Kano domin gudanar da ibadar Umara. An dai shafe makonni shugaban hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA Brigadier Janar Buba Marwa mai ritaya na tattaunawa da mahukuntan Saudiya kafin samun nasarar sakin 'yan Najeriya da suka taka sahun ɓarawo. Kan haka muka tuntuɓi mataimakin shugaban hukumar ta NDLEA a Najeriya, Dr. Ibrahim Abdul.
Kamar yadda kuka sani, akwai mutane uku da aka kama a ƙasar Saudiya waɗanda a Kano airport na Kano aka je aka sa musu kayan ƙwaya wanda ba su ji ba ba su gani ba. Inda suke shine waɗannan mutanen 'yan kwayan suna haɗa baki da ma'aikatan jirgi. Idan kilogram na da ya kamata ka ɗauka 46, kai sai ka ɗauki 20, sai su ƙara maka 26 su haɗa kuma da ƙwaya a cikin kaji sai a kama ka bayan kuma ba naka ba ne. To shi na kama wayannan bayan Allah shine shi kuma Janar Marwa ya je can Saudi Arabia ya gana da hukuman yaƙi da shaye-shaye na can ƙasan da yake mun yi yarjejeniya da su na irin wayannan, shine aka sako su bayan ya nuna masu shaidu wanda ya nuna cewa ba nasu ba ne, har da CCTV.
Da sauran shaidun da ya nuna cewa wasu mutane suka je suka sa musu wannan kwayan. To shine yanda aka sako wayannan mutanen kenan. Sannan kuma ina kira ma mutane, ya kamata su riƙa taka tsantsan kullum idan za su yi tafiya, su tabbatar da cewa kayan su ya wuce, ba a sa musu kayan wani ba, saboda abin da ke faruwa kenan yawancin abin nan airports ɗinmu, yan ƙwaya suna haɗa kai da masu aikin jirgi suna manna mutane ƙwaya a kayansu.
Dr. Ibrahim Abdul, mataimakin shugaban hukumar NDLEA. To, sojojin Najeriya sun sanar da kashe wani fitaccen ɗan bindiga da mabiyansa a wani hari ta sama da suka kai jiya Talata kan maɓoyarsa da ke ƙaramar hukumar Ikuwe na jihar Imo. Wata sanarwa da aka fitar ta ce an kashe Ifeanyi Eze, wanda aka fi sani da Gentle of Yahoo. Ana kallon Eze a matsayin guda daga cikin masu kitsa hare-hare da ƙungiyar IPOB ke kaiwa musamman a yankin kudu maso yammacin jihar. To, akalla mayaƙan ISWAP 11 sun mutu yayin wani ba ta kashi da dakarun Najeriya arewa maso yammacin ƙasar a ranar jiya Talata. Waɗannan hare-haren sojojin Najeriya sun kai su ne da nufin kakkaɓe gungun 'yan bindiga da ke addabar yankin. A ranar 15 ga wannan watan ne rikici ya ɓarke tsakanin 'yan bindigar da mayaƙan na ISWAP a garuruwan Baga da Umbo a jihar Borno, sai kuma yankin Madagali na jihar Adamawa, a ci gaba da aikin suna yaƙi da 'yan ta'adda. Akalla mutane 22 'yan bindiga suka kashe a wani ƙauye da ke yankin yammacin jamhuriyar Nijar lokacin da suke tsaka da gudanar da bikin suna. Zainab Ibrahim ta haɗa mana wannan rahoto.
Harin bindigan ya faru ne ranar Litinin a ƙauyen Takubat na yankin Tillaberi da ke kusa da Burkina Faso da Mali, inda ƙungiyoyin Alka'ida da IS masu iƙirarin jihadi ke cin karensu babu babbaka. 'Yan bindigan da suka kai harin akan babura sun yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 22 lokacin da suke tsaka da gudanar da bikin suna. Kuma kisan na zuwa ne bayan makamancinsa da suka kai cikin makon da ya gabata, inda suka hallaka sojoji 20. Kazalika sama da mutane 127 dai sun kwanta dama a hare-hare biyar da mayaƙan suka kai yankin daga watan Maris zuwa yanzu. Wani mazaunin ƙauyen da ya buƙaci a sakaye sunansa ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa da farko mutane 15  'yan bindigan suka harba, kafin daga bisani suka kashe wasu bakwai a wajen ƙauyen. Maikoul Zodi, wani mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a jamhuriyar Nijar, ya bayyana ta shafin yanar gizo yadda aka jefa iyalai da dama cikin halin ni'asu sanadiyar faruwar lamarin.
To, matashin ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PCRN a zaɓen shugaban ƙasar Kamaru da ke tafe, Cabral Libii, wanda ya zo na uku a zaɓen 2028, ya yi watsi da duk wani batu na marawa abokin karawarsa Issa Tchiroma baya, kamar yadda wasu suka yi, yana mai cewa ya tsaya takara ne domin ya ci zaɓe. Libi mai shekaru 45 da ya ziyarci ofishin RFI a Paris ya yi kira ga masu jefa kuri'a da su kasa su tsare domin kawo ƙarshen mulkin Paul Biya na shekaru sama da 42.
Rien du tout. Pour nous, c'est un non-événement.
Babu wata yarjejeniya da ta haɗa dukkan jam'iyyun adawa bayan ɗan takara guda. Sanin kowa ne mu 'yan takara 12 ne, kuma ni ne mafi ƙarancin shekaru a cikinsu, kuma kullum abin da ake cewa shine mu mara wa manya baya. Alhali mun fito ne da burin shugabanci, kuma za mu kai ga gaci. Abin tashin hankali dai shine magudin zaɓe da ake zamanantarwa a kusan kullum. Kwanaki mun bankaɗo arin gizo da ake ƙoƙarin yi, wanda muka bayyana wa jama'a, kuma har yanzu ana iya gani a shafin yanar gizon yaƙin neman zaɓenmu, wato cabral2025.com. Mun nuna cewa akwai ƙarin kuri'u miliyan 2 na ƙage ta fasahar zamani na digital. Kuma domin magance wannan, mafita ɗaya ce kawai: nauyi ne kan ɗaiɗaikun masu jefa kuri'u. Mu yi koyi da zaɓen Senegal na baya-bayan nan. Domin kawo ƙarshen mulkin tsoffin nan fa wajibi ne kowa ya taka rawa. Ma'ana dai kasancewa rumfunar zaɓe a ranar zaɓe, a kasa, a tsare, a kuma raka. Saɓanin haka fa za su karkatar da sakamakon zaɓe.
Dans les bureaux de vote pour surveiller le vote, ben, ils vont travestir le résultat des urnes.
Cabral Libii, ɗan takara a zaɓen shugabancin Kamaru da ke tafi. To, Ghana ta ce ta aike da bakin haure 14 da ta karɓa daga Amurka zuwa ƙasashensu na asali. Kakakin fadar shugaban Ghana Felix ya ce ƙasarsa ta karɓi mutanen ne na takaitaccen lokaci, sannan ta wato ta dafa musu wajen koma ƙasashensu. A cikin kwanakin da suka gabata ne Ghana ta amince da karɓar baƙi asalin ƙasashen Afirka da shugaban Amurka Donald Trump ya taso ƙeyarsu. Sai dai ministan harkokin wajen ƙasar Ghana ya ce karɓar baƙin baya nufin ƙasarsa na goyon bayan matakin korar baƙi na Trump. Waɗannan labaran na zuwa muku daga nan sashen Hausa na RFI.
'Yan sandan Spaniya sun sanar da kame mutane 19 da ake zargi da hannu a kisan 'yanci ranar da suka taso daga Senegal a ƙoƙarin su na tsallaka Turai ta cikin Ispaniyar. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto.
Rundunar 'yan sandan Sifaniya ta ce an samu nasarar ceto mutane 248 da suka tsira da rayukansu a tekun na Atlantika, yayin da aƙalla mutum 50 suka ɓace. 'Yan sandan sun kama mutanen da ake zargi da kisan 'yanci ranar tare da jefa su ruwa daga cikin jirgin mai ɗauke da mutane sama da 300 ana tsaka da tafiyar da aka shafe kwanaki 11 ana yi. A cewar 'yan sandan, waɗanda suka tsira sun shaidawa masu bincike cewa fasinjoji da dama sun fara kaiwa gwamman mutane hari tare da cin zarafinsu ta hanyoyi da dama, ciki har da duka. Wasu daga cikin fasinjojin da aka jefa su cikin ruwa da ransu an zarge su ne da kasancewa mayu da ke haddasa samun ƙarancin abinci da kuma tangarɗa yayin tafiyar, yayin da wasunsu aka kashe su saboda sun koka kan cin zarafinsu da aka yi. Sifaniya na daga cikin ƙasashe uku da 'yanci rani ke ratsawa ta cikinsu lokacin da suke tsallakawa Turai, baya ga ƙasashen Italiya da Girka. Dubin dubatar mutane ne suka rasa rayukansu a 'yan shekarun nan a ƙoƙarin tsallaka tekun Atlantika, musamman don isa tsibirin Canary.
Kan batun bakin hauren, rundunar sojin ruwan Senegal ta cafke bakin haure 112 a gaɓar ruwan ƙasar yayin wani aikin ceto a jiya Talata. Lamarin ya faru ne bayan da wani kwale-kwale da aka sarrafa da katako ya kauce wa hayya a ƙaramar hukumar Wakom. Shugaban ƙaramar hukumar Abdulaziz Gey ya ce a yi nasarar ceto mutanen da taimakon wasu masunta da ke aikin su a gaɓar ruwan. Dubban Falastinawa na ci gaba da ficewa daga ƙwaryar birnin Gaza yayin da Isra'ila ke ci gaba da faɗaɗa hare-harenta a ƙoƙarin da take yi na karɓe iko da yankin baki ɗaya. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan rahoto.
Ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce Isra'ila ta kai hare-hare guda uku a jere kan asibitin yara na Al-Rantisi, wanda ya tilastawa marasa lafiya da iyalansu tserewa, sai dai rundunar sojin ƙasar ta ce tana bincike kan wannan ikirari. Wasu ƙarin asibitoci a yankin sun ce akalla fararen hula 35 ne suka mutu a hare-haren cikin dare na Isra'ila, mafi yawanci a arewacin Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare akalla 150 cikin kwanaki 2, kuma dukkaninsu ta nufaci maɓoyar mayaƙan Hamas ne. Ƙasar ta Yahudu ta ce a yanzu babban burinta shine kwato mutanen da Hamas ke garkuwa da su tare da murƙushe mayaƙan sama da 3,000 da ta yi kirarin cewa har yanzu suna cikin Gaza. Waɗannan hare-hare dai na ci gaba da gamuwa da suka da kuma ciccika daga ƙasashen duniya da kuma manyan ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam. Ƙungiyoyi irin su Save the Children da kuma Oxfam sun ce yanayin cin zarafin ɗan adam da kuma azabtarwa da Isra'ila ke yi a Gaza ya zarce abin da hankali ka iya ɗauka.
To shugaban mabiya tariƙar Katolika Fafaroma Leo ya bayyana cikakken goyon bayansa ga al'ummar Falasɗinu, inda ya zargi matakin Isra'ila na tilasawa dubban fararen hula yin hijira. A wani sako da ya wallafa, Leo ya ce al'ummar Falasɗinu na fuskantar mummunan yanayi na rayuwa, abin da ke tilasta masu barin ƙasarsu. Kwana ɗaya bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da mummunan hare-hare ta ƙasa a Gaza. To shugaban Amurka Donald Trump ya samu tarba ta musamman daga sarkin Ingila Charles na uku tare da faretin girmamawa na soji a ziyarar da ya kai Birtaniya karo na biyu a matsayinsa na shugaban ƙasa. A inda a gefe guda wasu ke zanga-zangar rashin amincewa da salon shugabancinsa, kudurori da muradinsa. Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoto.
A wannan Talata shugaba Donald Trump da mai ɗakinsa Melania suka sauka a gidan sarautar Ingila ta Windsor Castle mai ɗimbin tarihi wanda ke yammacin birnin London da wani jirgi mai saukar ungulu. Da saukar su, Trump ya bayyana farin cikin sake zuwa wannan wuri a karo na biyu, inda ya bayyana shi a matsayin wuri na musamman. Yana mai cewa Sarki Charles na uku da daɗan abokinsa ne wanda yake matuƙar girmamawa. Wasu daga cikin masu zanga-zangar da suka fito, musamman ma wata gyatuma mai suna Lynn Leaf, na ɗauke da kwali da aka yi rubutu kamar haka: "Mai kama karya, mai nuna wariyar launin fata, mara gaskiya" da sauransu. Lynn ta bayyana Trump a matsayin wanda baya son hamayya da adawa, kuma manufofinsa ba su da armashi. To sai dai duk da haka mahukuntan Birtaniya sun yi marhabin da zuwan Trump, inda dawakai 120 da dakaru 1,300 ne suka fito faretin tarbarsa, wanda aka yi amanna shine rawan sojin Birtaniya mafi girma da za a iya tunawa a tarihi wanda aka yi wa wani shugaba da ya ziyarci ƙasar.
To Amurka da Qatar na daf da cimma yarjejeniyar ƙarfafa hulɗar soji a tsakaninsu kwanaki bayan harin da Isra'ila ta kai ƙasar da niyyar kashe jagorin siyasar Hamas, kamar yadda sakataren gwamnatin Amurka Marco Rubio ya sanar. Harin, wanda shine mafi muni da dakarun Isra'ila suka kai Doha, ya mutsu hazo tare da haifar da martani daga sassa daban-daban na duniya. Qatar dai na a matsayin babbar kawa ga Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya.
Kuma ƙashin baya a tattaunawar neman tsagaita wuta a rikicin Hamas da Isra'ila. Ƙwararru a kwamitin ƙungiyar tarayyar Turai ya soki gazawar Faransa wajen hukunta masu aikata laifukan cin zarafin mata. A cikin wani rahoto da ya fitar, kwamitin ƙwararrun ya ce daga cikin kaso 94 na mutanen da aka samu da cin zarafin matan, kaso 83 an yi watsi da ƙararraki. To 5:15. Michael Kuduson ya shigo labarin wasanni.